Masu kalungmu bayan shiga yanayin bazara a ƙasar Sin, furanni sun buɗe a sassan ƙasar. Yawan alamomi da suke tafiya yawon buɗe ido a yankunan karkara ya ƙaru matuƙa domin jin daɗin kallon furanni iri-iri. Lamarin da ya samar da tallafi ga mazauna yankunan yawon shaƙatawa.
A yankin yawon shaƙatawa na tafkin Donghu da ke birnin Wuhan na lardin Hubei da ke tsakiyar ƙasar Sin, furanni sun buɗe da yawa, waɗanda suka janyo hankulan masu yawon buɗe ido. Haka kuma mutanen wurin da ke son ya kayan gargajiya suna maraba da masu yawon buɗe ido ta hanyar yin raye-raye da wake-wake, waɗanda suka nuna al'adun gargajiyar ƙabilar Qiang mai ban sha'awa. A birnin Yingqi na yankin Xizang da ke kudu maso yammacin ƙasar Sin ma, an shiga lokacin kallon furannin peach tun daga ƙarshen watan Maris a ƙauyen Gala na birnin. Akwai itatuwan peach sama da 1,000 da 200. Kyawawan furannin peach suna janyo hankulan masu yawon buɗe ido matuƙa. Lamarin da ya sa dukkan iyalai 33 da ke zaune a ƙauyen suka samu riba a shekarar 2023. Sakamakon kuɗin da masu yawon shaƙatawa suka biya don sayan tikitin shiga ƙauyen.